ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
To sai kuma shugabanni. In duk waɗannan suka yi shugabanni ba su ba, to ba abin da zai tafi. Sai shugaba ya zama shi ma yana komawa ga Allah. Jawabin da zan yi a kan al'akhlaqul fadila al-mahmuda, kyawawan halaye, su ne wanda suke tara mutane a aljanna da tagawa. Wannan kyawawan halaye, abin da yasa ake son su, akwai duniya, akwai ko masu duniya. Su waye masu duniya? Su ne mutane. In ka raya duniya ba ka raya masu duniya ba, to za su rusa ta, su yi ƙone-ƙone, su yi rushe-rushe, su yi abin duk da suka ga dama. Amma in ka raya masu duniya, su ne mutane, to kuma sai su raya ta da kansu. Haka Annabi alaihi salam ya yi, dan adam ya gina, ya ce na mabu istu li utammima makarimal akhlaq. Sai suka mallaki duniya gaba ɗaya. Dinda suka shata suka ce nan za a zauna, dole nan za a zauna. Inda suka ce nan za a bi, nan za a bi. Inda suka ce a tsaya, nan za a tsaya. Sun samu alheri. Wannan ginin da aka yi musu shine fa suka samu abubuwan ban mamaki. In banda tarbiyya ta samu, a ina mutum zai kai matsayin da Allah zai turo Annabi alaihi har gidansa, ƙwanƙwasa masa ƙofa bayan isha, ya ce Allah ne ya aiko ni in karanta maka lam yakuni lazina kafaru gora ne. Haka ake Ubayi dan Ka'ab radiyallahu anhu. In banda tarbiyya, a ina za a samu mutum kamar yadda aka sami Abdullahi ibn Haram ibn Amr ibn Haram? Annabi alaihi salam kirawo Jabiru, ya ce da shi, Jabiru, duk wanda Allah zai magana da shi da hijabi yake, amma Allah ya magana da babanka baka da baka. To tarbiyya ake ba mutane, za su samu ɗaukaka. Su ne masu raya ƙasa. Amma in ka raya ƙasa ba ka raya masu raya ta ba, za su rushe ta. Don haka Shauƙi yake cewa wa inna mal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabat akhlaquhum zahabu. In kana neman mecece al'umma, to tarbiya ita ce al'umma. Kyawun halaye su ne al'umma. In tarbiyyar su ta tafi, kyawun da halayen suka tafi, to wani al'umma babu ita, ta zama mushen gizaka, ta mutu tana ba yara tsoro. Saboda haka kyawawan halaye ba sa samuwa sai da tarbiyya. Ita kuma tarbiyya gurare ne da ita. Tushenta na farko shine gidan aure. Tun daga zaɓen miji da mace, in aka zaɓi iri na gari, sannan aka yi neman aure bisa harsashi na shari'a, aka ɗaura aure bisa harsashi na shari'a, sannan kuma aka zo aka yi zaman aure bisa harsashi na shari'a, aka samu juna biyu aka tafi da shi bisa harsashi na shari'a, sannan aka zo aka yi haihuwa, aka yi duk abin da ya kamata a yi wa ɗan bisa harsashi na shari'a, sannan aka sa masa suna bisa harsashi na shari'a, aka kuma ci gaba da yi masa tarbiyyar nan da aka ce ta ganga jikinsa don ya zama mutum mai amfani, ba lakwalakwa ba ko kuma rarrauna ko kuma wani mariri. Sannan aka tarbiyyanci hankalinsa, wanda shine ya fi komai ya bambanta shi da sauran halittu. Wanda daga cikin hankalin da zan ba mu misali ƙwaya ɗaya tak, shine wanda Bahaushe yake cewa an mafaɗin magana wawa ne, to mijiyinta ba wawa ba ne. To yanzu da ba a ba da tarbiyya, da mafaɗin da mijiyin duk sun zama ɗaya. Da an rubuta wani abu aka ce wane ya mallaki kaza ƙasa kaza, kowa sai ya yadda. In ban da rashin hankali, ta za ka yadda da wannan? In aka tura maka receipt na kaza kaza, ba zai zama daidai ba. Mai hankali ba zai yadda da wannan ba. Amma idan babu hankali sai a yadda. Limamin Arfa, ranar Arfa nan da ta wuce, huɗubar da ya akan ad-daruriyatul khams, abubuwa guda biyar da ya waje ba a kiyaye, a ciki akwai hankali. Da ya gama sai na ce ba mai wahala irin hankali yau, saboda za a zo gabar za ku yi sai a kaɗa ku yamma sai ku yadda.
Abu fari ne sai a ce muku baki ne, sai ku yadda. Saboda me? Saboda hankalin ba nunanne ba ne. Kai ko bura ma bai fara yi ba. Saboda an tarbiyyaci hankali. La taqafu ma laysa laka bihi ilm. Inna wajadna aba'ana ala ummatin, su ne kafa bi ta hankali. Kar ka yadda a wannan ko wannan ka faɗi ka zama biri, wanda idan ana so a kama shi ko a kore shi da guri, sai a ɗauko jallo, sai mutum ya leƙa, sai ya ajiye, sai ya ɗauko wani jallan cike da garin barkono niƙaƙƙe, sai ajiye a gurin ya ɓoye wancan, ya zo sai ya leƙa, sai ya zuba a kansa. Ba ga hankali ne babu. Saboda haka a ba mutum tarbiyya ta hankali, a ba shi tarbiyya ta ruhi, alaƙa tsakaninsa da Allah yanda za ta tsaya, ba wanda zai girgiza shi ya raba shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a ba shi tarbiyya ta zaman tare, yanda zai zama shi kullum so yake ba da gudunmawa, ba a ba shi gudunmawa ba. Sannan ya zama mai kara, ya zama mai kunya, ya zama mai kai ɗauki da makamantansu, kuma jarumi ba matsoraci ba, so mai tsinkaya, mai hangen nesa. Sannan ba girman kai, ba kuma ƙasƙantar da kai. Bayan an ba shi wannan, sai ta tarbiyyar tattalin arziki. Tattalin arziki, a koya masa yadda zai mai da taro sisi, yadda zai san kimar abubuwa. Idan aka zo da mutum guri, aka kawo masa wayannan kyamarorin, aka ce wannan kuɗinta 100,000, wannan kuɗinta 70,000, wannan kuɗinta 50,000, zaɓi. Yana zaɓa ta 50, ka san bai san komai ba. In ya zaɓi ta 70, bai san komai ba. Sai ya zaɓi ta 100 ɗin don ta fi kyau. Sayan nagari shine mai da kuɗi gida. Tun da mutanen ba su da wannan, kullum neman arha suke. Wa'insu kuma in aka ɗauko ɗan naira 50,000 ɗin aka ce musu 100,000 don fankama, sai su siye shi haka. To za ka sai an ba mutum tarbiyya ta tattalin arziki yadda zai kamata. To kaga wannan aikin gida ne. Gidan kuma su waye za su yi? Uwa da uba, sannan dawa da kuma baffanni da kuma kawunnai. Dole dangin uba suna da hannu wajen tarbiyya, dangin uwa haka. Sannan kakanni na wajen uwa da kakanni na wajen uba suna da hannu wajen tarbiyya. Idan wa'annan suka runguma hannu, uwa da uba ba za su iya tarbiyyar da ake so su kaɗai ba. Saboda haka mu lura da faɗin wanda za su yi tarbiyyar. Shi yasa za ga hatta dangin uwa suna da laƙabi, dangin uba suna da laƙabi, don suna da wata rawa da za su taka. Me ɗa bai isa ce da uwansa ko ƙaninsa ɗana ba ne ba ɗanka ba ne, bai isa ba. Musamman akwai aƙila a shari'a. In ya je jangolo wani abu, dangin ubansa mutum 500 su za a riƙe sai sun biya. In diya ce, su za su biya. Duk abin da ya faru nasa su ne, shari'a su za ta kama. Kaga maganar ɗansa ne bata taso ba. To haka wannan ɓangare ɗaya kenan. Sai ɓangaren unguwa. Ita ma ya kamata a ce unguwa sai ta ba da tata gudunmuwar wajen daina munafunci, daina almundahana da ƙyashi da hassada. A yafe ni, birnin Kano kullum na shiga sai ce ba Kano da muka sani ba ce. Saboda mai? Saboda duk unguwar da kaje zaga an mata kyaure. In ban da munafunci ba abin da zai sa a yi wannan. Shi ya ja wannan. Saboda ba wanda zai je faɗi gaskiya. An san bara gurbin cikin unguwa ma ba za a yi maganin su ba. Ba za a ɗauki matakai da za a hana ba, sai dai kawai a koma a ce a yi kyaure. Kowa ba zai ba da gudunmuwar kashe matsalar ba. Sannan kowa zai riƙe aljihunsa. Wanda baya iya ci da ɗansa ba wanda zai taimake shi. Wanda ɗansa ya kasa zuwa makaranta ba wanda zai taimake shi. Wanda ba shi da lafiya magani ba wanda zai taimake shi. Kowa tsoro baya son ya taɓa wani abu. ‘Ya'yan uwa suka je, kowa gudu ike su zo gurin su kasa ci abinci. To kaga unguwa ta mutu. Abin da ya kamata su yi ba su yi. Sannan gari, society gabaki ɗaya, shi ma ya kamata ya gini akan al'ada mai kyau ta haɗin kai da taimakon juna da riƙon amana da gaskiya da alƙawari da cika alƙawari da riƙe alƙawari. In ya gina a kai, to dole kowa ya taso a kai zai tafi. To sai kuma shugabanni.
In duk waɗannan suka yi shugabanni ba su ba, to ba abin da zai tafi. Sai shugaba ya zama shi ma yana komawa ga Allah. Haruna Rashid duk daren duniya sai sallah raka'a 100, yana roƙon Ubangiji ya taimaka masa ya gyara al'ummarsa. Sannan riƙe baki, domin kalma ta mai mulki guda ɗaya sai ta rushe al'umma. Duk wanda yake jagorar jama'a sai ya iya bakinsa, amma in zai ka toɓara ya faɗi magana ya rushe al'umma, tarbiyyarta ta lalace. Sannan kuma sai ya so jama'ar fiye da kansa. Wanda za a ga shugabanni ba sa iya cin abinci in sun tuna talakansu suna cikin wahala, sai sun yi yadda za a yi su kaskantar da kai ga Allah, su duk abin da za su yi sai talakan ya fita daga bala'in da yake ciki sannan su yarda. Ba larura ce. Ga Farfesa Kamilu, ɗan uwan mahaifinsa mai unguwa ne a fagen nan, bashi ne ya hau kan talakansa, wallahi gidansa na zama isire biya ya koma gidan haya. Gashi gidansa na zama isire biya talaka ya koma gidan haya. Wannan shugabancin ba shine shugabanci ba? To haka ake yi. Sannan shugabanci da yake tabbatar da abu, Sarkin Kano Alhaji, in aka kai masa rigima ta unguwa sai ce ba wani unguwar, sai faɗi wani babba dattijo, sai dan kangarewa kuka tsallake shi kuka ta wannan ku koma can ya warware. Dole al'umma ta ginu akan ganin girma da tsari, to sai an yi wannan.